Kiyama. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu a yau tana da alaƙa da tsare mutunci, da kare mutunci, da matsayin da mutunci yake da shi a tare da ɗan adam, musamman musulmi. Mutunci wani abu ne da yake ɗaukaka kimar ɗan adam, ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa matsayi, ya zanto abin koyi a cikin al'umma. Musulunci addini ne da ya zo don ya sanya wa ɗan adam kamala, ya sanya masa cika, ya zama mutum nagari, a duk inda ya je za a yi alfahari da shi. To mutunci ya tattari dukkan kyawawan ayyuka, sifantuwa da dukkan kyawawan sifofi da nisantar dukkan miyagun sifofi. Wannan shi ne tsare mutunci. Alƙur'ani ya nuna mana yadda kai musulmi na ƙwarai ya kamata ka tsare mutuncinka. Daga cikin hanyar tsare mutunci akwai nisantar dukkan wasu marasa mutunci. Kada ka kasance tare da su, kada ka zanto mai zama a majalisar su, ballantana ka yi abota da su, ya zama su ne ‘yan majalisarka, su ne abokan shawararka, su ne abokan tattaunawarka, da su ne kake shiga ka fita. In kai haka, to ko kana da mutuncin, da wannan za ka zubar da naka mutuncin. Shi yasa a gurare da dama Alƙur'ani ya tsawatar, ya yi hani da cewa ka guji wanda aka sani cewa ababen tuhuma ne, marasa mutunci ne, masu aikata miyagun laifi ne, ka nisanci zama da a cikinsu. Dan in kana zama da su, to kai ma ka zama ɗaya daga cikinsu. Haka Alƙur'ani ya nuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati Allahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum." Allah ya ce, duk lokacin da kuka ji ayoyin Allah a wata majalisa ana kafirce musu, ana izgili da su, Allah ce to kada ku yarda ku zauna tare da wannan majalisa, tare da waɗannan mutane, har sai sun kutsa cikin wani zancen ba wannan ba. In kuwa ba haka ba, Allah ce innakum idan misluhum, kuma kun zama kamar su. Zama da mutanen banza, kamar yadda Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To haka musulunci ya hana ka zauna tare da waɗanda ka san cewa ababen tuhuma ne a addininsu, ababen tuhuma ne a mutuncinsu. Idan kai haka, to kai ma ka zama su. Haka Alƙur'ani ya ce, innaka idan misluhum. Ko da kuwa ba da kai, wato kai baka tarayya da su a cikin maganganunsu da ɗabi'unsu da halayensu, Alƙur'ani ya ce to kai ma ka zama su. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri." Idan ka ga masu kutsi cikin ayoyinmu, to ka kawar da kai, ka rabu da su har sai sun kutsa cikin wani abu daban, wani zancen daban. Idan kuma da shedan zai mantar da kai, ka zauna Sai bai ji daɗi ba, maza ne. Su sun zo wajen matarsa, sai ransa ya ɓaci, sai je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ba da shaida ya ce ba abin da na gani sai alheri, ban ga wani abu da yake nuna rashin gaskiya ba, amma dai ba haka ya kamata ba. Manzon Allah ya ce to Allah ya wanke ta. Sai nan take annabi ya hau minbari ya ce daga yau, daga yau kada wani mutum ya shiga wajen matar da mijinta baya nan sai akwai wasu tare da shi. Shine jama'a daga cikin malamai suka ce abin da annabi yake nufi a nan sai tare da tawagar mutanen ƙwarai masu muru'a masu addini, ba zai yiwu a gaban idan su ai abin da bai dace ba. Don ko mutunta su haka musulunci yake nuna darajar tsare mutunci ga ɗan adam. Haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa khiyarukum fil islam khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faqahu. Wato masu darajar ku a musulunci su ne masu daraja a lokacin jahiliya matuƙar sun yi ilimi. Malamai suka ce abin da ake nufi mutanen da suke da mutunci a jahiliya kafin su shiga musulunci. To waɗannan mutanen in suka shiga musulunci suka yi ilimi, to su ne ko masu mutunci. Wanda yake nuna maka mutuntaka da kiyaye mutunci abu ne mai kyau hatta ga waɗanda ba musulmi ba. Hatta ga waɗanda ba musulmi ba, wanda ya sifantu da kyawawan ɗabi'u daban yake da wanda ba haka ba. Shi yasa za mu ga malamai sun yarda ka ɗau dukiyarka amana ka ba wa wanda ba musulmi ba idan ya zanto mutum ne mai mutunci. Kaga ba musulmi ba ne, amma an yarda ka danka dukiyarka a hannunsa idan ya zanto mutum ne mai mutunci, an masa shaida da mutunci. Saboda mutunci shine kyawawan ɗabi'u, shine kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma ilimin sanin addini yana taimakawa mutum wajen ya tsare mutuncinsa. Galibi idan kaga wanda mutuncinsa ba komai yake a wajensa ba, zai iya barar da shi ya zubar da shi ko ina, to in ka bincika ba shi da wani abu na sanin addinin musulunci a tare da shi. Bisa jahilci yake rayuwa. Shi yasa annabi ya ce idza faquhu, idan sun yi ilimi, waɗannan su ne masu mutunci. Muawiya ya tambayi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya ce menene mutunci? Ya ce mutunci shine ka san addininka, at-tafaqquhu fi din, ka yi wa iyayenka biyayya idan suna da rai, ka girmama su. Daɗi ka yi haƙuri. Shi yasa wani da yake tambayar mahaifinsa, kamar yadda yake cikin al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih, yake tambayar mahaifinsa wai menene mutunci? Yace ai mutunci shine idan Allah ya yi maka ni'ima ka gode masa, idan ya jarrabe ka ka yi haƙuri, idan ya jarrabe ka ka yi haƙuri, idan ya maka ni'ima ka gode masa, idan an maka laifi ka samu ikon ɗaukan fansa ka yafi. Kamar da Allah ce wallazina idza ma ghadibu hum yaghfirun wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Idan suka yi fushi suna yafiya. Yace to wannan shine mutunci. To zaka ga cewa dukkan wata kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin mutunci. Mutum kana ganin shi a sifarsa kamili, amma idan ya zo ya yi wasu maganganun ko ya zo ya yi wani tasarrufin, sai mutuncinsa ya zube. Mutunci kuma yana da daraja. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa aqilu zawil hayati aqili na Allah haƙoƙin wasu ne. Amma in ba haddi ba, ku kawo da kai daga zubar masa da mutunci dan yayi wani abu ba daidai ba, ko ku ce za ku yi masa uquba dan yayi wani abu ba daidai ba. Wannan ba kuma yake nunawa ba illa matsayin da mutunci yake da shi, matsayin da mutunci da kiyaye mutunci. Musulmi, yi ƙoƙari ka tsare mutuncinka. Mutuncinka ya fi komai a wurinka. Mutunci wani abu ne da ba za ka saye shi da dukiyarka ba komai yawanta, ba za ka same shi da mulkinka ba, sai da kyawawan ɗabi'unka, da kyawawan halayenka, da kyawawan mu'amalarka. Wannan ne zai samar maka da mutunci. Daga lokacin kuma ka zama mai daraja a gurin Allah, ka zama mai daraja a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Ka zama mai daraja a gurin dukkan masu daraja. La ya'rifu al-fadla li ahli al-fadl illa dhu al-fadl. Ba mai gane mai mutunci ya san mutuncin mai mutunci sai mutum mai mutunci. Duk mutum mai mutunci to ya san mutuncin mai mutunci. Wanda zaka ga yana cin mutuncin masu mutunci to bai da shi ne, bai da mutunci. To ka riƙe mutuncinka dan Allah ya mutunta ka, al'umma masu tsoron Allah su mutunta ka. Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana ɗauki cikin dukkanin al'amuranmu. Allah ka yaye mana damuwarmu, abinda muke fama da shi na rashin tsaro da kashe-kashe da ainihin hare-hare, ɗaukan dukiya. Allah ka kawo mana sauƙinsa, Allah ka taya mu abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halinmu ba, Allah don rahamarka da luɗufinka, Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka datar da shugabanninmu cikin abin da zai jawo musu yardarka. Allah ka sa musu tsoronka a cikin zukatansu, ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama, ranar da dukiya ko ‘ya'ya ko mulki ba za su yi amfani ba. Allah subhanahu wata'ala, masu gyaruwa daga cikin shugabannin Allah ka gyara mana su. Allah ka gyara mana su, wanda ba za su gyaru ba Allah kai ka san yadda kai ka iya da su. Allah ka kawo mana kyakkyawan canji mai ma'ana mai kyau. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.